Ina yaranka 'yan makaranta masu buƙatar ilimi, zaunannen ilimi a cikin ƙwaƙwalwarsu. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, musamman mutanen Najeriya da sauran jihohin da suke cikinta, musamman mutanen Kamaru, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe, ina kowannen mu fatan alkhairi daga Sharif Umar Mahadi. Ina ta ganin saƙonninku da kire-kiren wayanku da kuma yanayin godiyoyinku da addu'o'inku, hakan yana min daɗi matuƙa. Domin duk abu na kirki daman sai ka samu irin haka mutane masu fatan alkhairi, magoya baya insha Allahu, masu jin daɗin ayyukanka. To alhamdulillah, ina jin daɗin hakan sosai sosai har cikin raina, kuma sannan hakan yana ƙara bani ƙaimi da kuma tumbatso muku sirrurruka na gado insha Allahu, sirrurruka masu amfani waɗanda za ku amfana da su da izinin Allah. Eh, ga wani sirri na ilimi, ko kai ne, ko 'ya'yanka ne, ko ƙannenka ne, ko na sama da kai ne, ko na ƙasa da kai ne, ko wani ne amininka ya zo ya ce yana buƙatar ka taimaka masa da sirri wanda bai riƙe karatu, ko kuma kai ka ga baya iya haddace abu, ko kuma kai ne baka iya karatun boko, karatun Muhammadiyya, ɓangaren abin da ya shafi littattafai, mutum yana so ya karatu a kansu insha Allahu. To da izinin Allah ya yi wannan sirrin, da izinin Allah ko da mutum ya fi jaki tauri sai ya haddace abu bi iznillahi ta'ala. Eh, insha Allah, amma mutum mai niyya ake so. Eh, mutum mai niyya, eh, mai niyya, domin shi sirrin yana ƙara mutum niyya ne. Eh, da an ga mutum yana da niyyar karatu, ana so ya karatu ko ana so ya samu niyyar ma a jikin shi, to insha Allah sai a yi masa wannan rubutu insha Allahu. Ana rubutawa ne da izinin Allah, ana rubutawa ne ƙafa 100 ba ɗaya. Eh, wa allamuka, ga dai ta nan, wa allamuka ma lam ta'lam. Eh, insha Allahu. Wa kana fadlullahi alayka azima. Ana rubuta ƙafa 100 ba ɗaya da izinin Allah. Bayan an rubuta sai a wanke ruwan rubutun. Shi kuma wannan ruwan rubutu yadda ake shan shi insha Allahu, ana samun, a ji da kyau saboda kada mutum ya zo ya kasa gane abin da nake faɗa. Shi yasa nake so in muku karatu a natse ta yadda mutum duk abin da mutum na faɗa mutum zai fahimta insha Allahu. Eh, insha Allahu. Ana samun ƙwallon dabino. Za ka iya samun ƙwallon dabino ko ka sai dabinon ma kamar na 200 haka, wanda dai ƙwallon shi zai kai guda 21 insha Allahu. Eh, kana iya sayan ko na 1000, eh, idan ba zai kai, wanda dai ƙwallon shi zai kai 21. Sai a ɓare wannan dabino, nan ƙwallon dabino a dake shi yayi gari, a barbaɗa a ruwan rubutun, a ba yaro ya sha, a riƙa ba yaro ya sha insha Allahu. Ana shan rubutun na tsawon kwana 3 ne ko sati ɗaya da izinin Allah. Duk taurin kan mutum, kuma in kai rubutun sau ɗaya zai ɗauke ka. Ka rubuta wannan rubutun sau ɗaya a rana insha Allahu, shi ɗin za a ƙara ma ruwa ta yadda za a sha shi na tsawon kwana 3. Bisalam, ina muku fatan alkhairi.